Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. To kamar yadda muka ce yau za mu tashi a kashi na 46, inda tun kafin su Momi su dawo daga umra yake jin wata kasala, gashi kuma yawan shan ruwansa ya ƙaru. Haka shi dai yake ta lallaɓawa, sai dai idan abin ya yi yawa sai ya sha Panadol ya kuma kwanta. Ko a kasuwar ma walwalar shi ta ragu don har ya ɗan rame. Yau ma haka ya tashi bayan ya gama shiryawa, yana zaune yana cin abincin safe wajen Sauda ya dube ta, "Yau bana jin daɗin jikina, haka nake ji na duk babu ƙwari." Ta ce, "Sannu, tuntuni fa kake ƙorafin nan, na ce ka je asibiti ka ƙi." Bai sake ce mata komai ba. Ya gama cin abincin shi ya fice. Da yake baya jin zai iya tuƙi, Madi ya sa ya kai shi kasuwar. An ɗan zauna an fara harkokin wajen 11 na safe ya miƙe zai tashi daga kujerar da yake zaune, kawai sai gani aka yi yana yin baya sai ya faɗi, zai faɗi. Nan da nan aka tare shi kafin ya kai ƙasa, aka samu guri aka zaunar da shi ya jingina. Ya ce wa Madu su tafi gida ya ɗan ji ƙwari. Don haka da kanshi ya shiga motar suka kama hanya. Kawai sai gani ya yi Madu ya ɗauki hanyar asibiti. Ya dube shi ya ce, "Ina kuma za mu? Abba, ai gara mu fara tsayawa ka ga likita kafin mu je gida." Shiru kawai ya yi don ba shi da ƙwarin da zai iya musu a wannan lokacin. Asibitin kuɗi da suka saba zuwa nan ya nufa da shi. Suka yi sa'a kuwa suna isa likitan yana zuwa. Don haka nan da nan aka shigar da Abba. Bayan likita ya yi masa tambayoyi ya amsa, ya kirawo ma'aikaciyar lab ta shigo, takardu ya yi rubutu a kai ya miƙa mata a ɗauki jinin Abba da fitsari da likita ya bashi roba ya yi ta fice. Bayan wani lokaci ta dawo ta miƙa wa likita takardun ta fice. Tashi ya yi likita ya fito ya kirawo Madu suka koma cikin ofis ɗin. Bayan ya zauna ya dubi Abba ya ce, "Alhaji, sakamakon nan ya nuna diabetes ne da kai. Yana early stage. Duk da dai akwai sauran gwaje-gwaje da za mu yi kafin mu tabbatar, amma yanzu gado za a baku saboda blood sugar ɗinka ya yi high, ana buƙatar a yi monitoring ɗin shi for a while. Ka dawo daidai kafin ka tafi gida." Abba ya ɗaga kanshi da ƙyar ya dubi likitan ya ce, "Likita, ban taɓa wannan ciwon ba fa." "Alhaji, ai komai yana da farko. Babu mamaki in ka duba kawai masu ciwon ai iyaye da kakanninku." Ya sunkuyar da kai ya ce, "Haka ne. Shi ya sa nake jin wata kasala a 'yan kwanakin nan." Likita ya ce, "Allah ya ji ƙanshi, kada ka damu Alhaji, ai ciwo ne wanda abinci ne yake saukar da shi. In dai aka yi sa'a madan ta jajirce wajen abincinka, to baka da matsala sosai." Waya ya yi ya kirawo ma'aikatan jinya suka kama Abba aka kai shi ɗaki. Nan da nan wanda ya yi wa Momi waya ya sanar da ita da cewa likita ya ce a kawo masa abinci amma na alkama ko wake da kuma. Da kanta ta shiga wajen Sauda ta gaya mata ta ce ta fito, Salim ya janyo motar Abba.
Ya kai su inda yake. Bayan an gama abinci sai ta tafi da shi ita kuma Sauda. "Ai na gama abinci ma, sai kawai mu tafi da shi," ta ce. "Da yake an ce diabetes ne da shi, likitan ya ce a haɗa mai abinci wake ko alkama." "Ok, ai kuwa shinkafa na dafa." A wajen Zulaiha ta bar yara suka tafi ita da Salim, Auta da Khalifa, sai da Momi ta tuƙa masa tuwon alkama da miyar kuka sannan ta kirawo Madu ya zo ya ɗauke ta. Tana zuwa ya farka, likita ya ce a bashi abinci ya ci, don haka ta zuba masa tuwo ya ci ya ƙoshi. Kafin ya gama cin abincin yaran duk sun fice daga ɗakin sai Momi da Sauda kawai. Mama ita Momi yana gama cin abinci sai ta fito ta dawo reception ta zauna don ta ba su waje shi da Sauda. Tun tana nan zaune likitan ya zo ya wuce ya nufi ɗakin, don haka ta bi shi a baya, bai ma san tana biye da shi ba. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ya ɗan yi jinkiri sannan ya tura ƙofar ya shiga daidai lokacin da Momi ma ta ƙaraso suka shige tare. Yana shiga bayan ya yi wa Abban sannu da jiki ya dubi Sauda ya ce, "Abban naki ya ci abincin ne?" Ta buɗe baki tana mishi kallon mamaki da haushi yayin da dariya ta ɗan kubcewa Momi, da ƙyar ta haɗiye dariyar tata. Kafin su ce wani abu, Abban da yake kula da abin da yake fitowa yake faruwa ya yi sauri ya ce, "Eh, na ci dokta, na ƙoshi." "To alhamdulillah, yanzu za ka ji dama insha Allah, amma ka yi haƙuri sai da safe zan sallame ka saboda dare." Ya juya ya dubi Momi ya ce, "Madam, ki ba shi haƙuri fa, gara ku kwana a nan saboda kar wani abun ya taso cikin dare." Ta ce, "Haka ne dokta, ai insha Allah za mu kwana." Yauwa. Likita ya ce, "To." Ya juya ya duba drip ɗin da ke hannun Abban sannan ya gwada bugun zuciyarsa, ya ɗan yi rubutu a takardar da ke fayil ɗin hannun shi sannan ya yi wa Abban sai da safe, ya juya ya wuce ya ce wa Momi, "Hajiya, mu je sai na haɗa ki da dietitian saboda su yi miki bayani don yanzu dole ki canza masa abinci." Ya juya ya fice. Momi ta dubi Sauda ta ce, "Ai sai ki zo mu je don mu jiyo tare." Ta ɓata rai ta ce, "Ki je kawai, na ji daga baya." Ai kuwa kafin ta rufe bakinta Momi ta fice ta nufi ƙofa. Ya dubi Sauda ya ce, "Ai gara ki je ki ji ko?" Ta ce, "Na ji daga baya." Kana ji ɗan reni yana wani cewa wai Abba na. Ta yi ƙwafa ta kau da kai. Shi kuwa da yake ba zai iya musu da ita ba, kwanciya ya gyara ya ɗauko wayarsa yana dubawa. Sai wajen 10 na dare sannan ma'aikaciyar jinya ta shigo ta ce musu su fito zai yi bacci. Momi ta matsa kusa da gadon ta ce, "Abba, za mu tafi, wa za a bar maka?" Ya dube ta ya ce, "Ke mana." Ta ce, "To." Ta fice don ta sallami yaran, ta bar shi da Sauda su yi sallama kafin wani lokaci ta dawo. Sauda ta fice suka tafi. Gari na wayewa aka sallame shi suka koma gida. Daga wannan lokacin suka canza tukunya. Ita Rabi dagewa ta yi ta koyi abinci kala-kala wanda suka dace da mai diabetes, da kuma yake dama tun a asibiti sun ba ta bayanai masu muhimmanci. Dole ta raba tukunya, ta yi abincinsu daban, Ita da yara, shi ma ta yi masa da nasa. Duk yanda za ta ƙawata masa abincin nan ta koya a wajen Hajiya Salma ƙawarta, da yake ita babanta yana da diabetes kuma mijinta shi ma haka. Bai fi.